Littafin Sirrin Romantic, kashi na 18. A lokacin labarin haihuwar Hafsat ya isa Kwara State kuwa, ba ƙaramin girgiza Oga Fora ta yi da haihuwar wayannan yaran ba, domin gani take yi Kiristofa ta ƙara samun wurin zama a cikin Musulunci, babu ba'asin dawowa cikin addininsu. Zuciyarta na ɗugurguma lokaci ɗaya ta fara mummunan tanadi a kansu. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Fannin Mom Delson da Sarki kuwa sosai wannan haihuwar ta shiga rayuwarsu. A nan take Disan da Dilson tare da wasu amintattun fada suka shirya zuwa Agadas. Wannan haihuwar ta 'yan uku ta baza ko'ina a cikin garin Agadas. Sosai ake shirin bikin sunan wayannan yaran, babu kama kafan yaro. A ranar suna yara suka ci suna kamar haka: Nana Khadija ita ce babba, sunan Maman Ju ce, sai kuma ta biyun Nana Fatima, ita kuwa sunan Goggo Iyami, sai ta uku Nana Aisha, wadda ta ci sunan mahaifiyar sarkin wannan lokacin, kakar mahaifiyarsu kenan. Taro ya yi taro, an ci an sha, an gode Allah, inda yara da mahaifiyarsu suka samu abubuwan alkhairi wanda ba sa misaltuwa. Sosai hankalin Disan da Dalson ya kwanta ganin yadda ke haba-haba da 'yar uwar tasu. Kowa dai Gimbiya Hafsat, kowa Gimbiya Hafsat, kowa dai Gimbiya Hafsat, kowa dai Gimbiya Hafsat, kowa dai Gimbiya Hafsat, kowa dai Gimbiya Hafsat. Abun ya yi musu daɗi sosai, haka ya sa hankalinsu ya ƙara kwanciya zaman 'yar uwarsu a cikin ƙabilar da ba a taɓa tsammani ba. Washe gari suna ne kuma aka tashi da abin da ya firgita gabaki ɗaya ilahirin garin Agadas, wato rayuwar sarkin Agadas, mahaifinsu Almustapha. Wannan rasuwar tana da ilahirin tada hankalin wannan gidan. Haka ya sa su Dalson ba su koma ba, suka zauna aka gama sadakar bakwai tukunna suka koma Kwara State cike da alhinin mutuwar surukin ƙanwar tasu. Bayan wata 2 da rasuwar Mai Martaba, aka fara zancen naɗa Almustapha sarkin Agadas domin juyin duniya an yi. Ya ce ba zai yi sarauta ba, duk da cewar shi ne babba, amma sam baya da buƙatar wannan mulkin, kasancewar shi a Turai ya yi rayuwarsa. Da aka zo gun Almustapha, shi ma ya ce ba zai yi ba tunda ba shi ne ba, amma ganin yadda ran mahaifiyarsu ya ɓaci ne ya sa dole ya amince da wannan sarautar ba don ya so ba. To fa, an fara shirye-shiryen naɗin sarautar Almustapha sosai, inda ya rage saura gobe ne naɗin sarautar, kuma a wannan safiyar ne aka wayi gari babu Almustapha, babu dalilin shi. Bayan kwana 3 da ɓatan Almustapha, ita ma Hafsat ta bar gidan ba tare da cikakken hankali ba. Idan kun koma baya masu karatu, za ku ga inda Hafsat ke ba wa Sarki Sharafuddin labarinta na barin gidan. Wannan shine asalin labarin wacece Gimbiya Hafsat. Mu koma cikin labarinmu. Kowannensu ya kafe Oga Fora da ido. An fara wata zancen komai. Cikin hanzari wata amintacciyar kuyangar Oga Fora ta shigo fadar tana kiran tsohuwar hankali a tashe, ganin yadda tsohuwar ta fita hayyacinta lokaci ɗaya, ga kuma wuri cike tab da mutane har da baƙin fuska. Ta yi tsaye turus, ta kasa cewa komai cikin fada. Da tsawa Uncle B yake tambayar ta me ya faru take wa mahaifiyarsu wannan kiran.
mai matuƙar tada hankali. A take kuyangar ta gigice domin ta san rashin mutuncin Uncle B. Cikin harhaɗa magana take faɗar, "Wuta, wuta a turakar Oga Fora." Ai kamin ta rufe bakinta, Oga Fora ta yi wata irin zabura kamar mahaukaciya, da gudun gaske ta nufi turakar ta. Haka ya sa yaran nata har da Mai Martaba da Waziri su Zek mara mata baya, hankalin kowa a tashe. Wani irin birki ta ja a lokacin da ta ga wuta ta ci gaba da cin bedroom ɗinta inda kayan tsafinta suke. Hannu ta ɗora a ka tana kurara wani uban ihu domin ta san alƙadarinta ya riga ya karye. Wani irin kuka take yi mai mugun ƙara da kururuwa. Cikin sauri sarki ya zo da nufin ɗaga ta domin gaba ɗaya su Uncle B baya suka yi suna kallonta. Cikin wata irin zuciyar rashin imani ta hankaɗe shi tunda ba wani ƙarfi da take da shi. Kan Maman Niyami ta yi wani irin kuka take yi mai gunji tare da kakkarwa jiki. Cikin sauri sarki ya zo da nufin tada ta domin gabaki ɗaya su Uncle B baya suka yi suna kallonta. Cikin wata irin zuciyar rashin imani ta hankaɗe ta tunda ba wani ƙarfi take da shi ba. Kan Maman Niyami ta yo gadan-gadan tana famar faɗuwa. Sai na yi ajalinki, Christopher, ba zan ɗauki asara ni kaɗai ba, sai dai mu mutu a tare, shegiya tsinanniya, duk ke ce kika ja min wannan bala'in. Tana zuwa ta riƙo wuyar rigarta da nufin kashe ta, sai dai kafin ta kai ga yin hakan tuni Aisha Niyami ita ko ta yo kanta ta baya ta mata wani mummunar shaƙa, sai da idonta suka zazzaro waje. Dukkansu ba wanda ya ga isarta wurin, har Zek kuwa da yake jikinsu. Shaƙar da ta yi wa Oga Fora kawai suka gani, sai huci take kamar wani kumurci, domin Niyami akwai baƙar zuciya kuma akwai zafin nama. Ta tsani dukkan abun da zai taɓa mahaifiyarta na zagi bare kuma na cin mutunci hakan nan. A mugun harzaƙe suka yo kanta dukkansu suna neman karɓe tsohuwar daga hannunta ganin tana neman shaƙe ta zuwa lahira, amma dukkansu sun kasa ko da motsa ta ne daga jikin tsohuwar. Cikin kuka Maman Niyami ke faɗar, "Na shiga uku ni Hafsat, don Allah ku karɓe ta, don Allah ku karɓe ta, kar ta yi kisan kai. Aisha, idan ba ku yi da gaske ba, wallahi sai dai ku samu gawarta, don Allah ku taimake ni." Jin wannan furucin nata ne ya sa da yawa hadiman gidan maza da ma wasu can daban suka yo kanta wai za su ƙwace Oga Fora. Cikin tsawa da ɗaga murya Zek ya ce, "Kar wanda ya kuskura ya taɓa min matata." Ya faɗa cikin ƙaraji domin ko su Delson da suka taɓa ta don suna da alaƙa ta jini ne ya sa ya bar su. Dukkansu ja suka yi baya. Ana bin shi da kallon ƙarfin hali ya ƙaraso inda take ya riƙo hannunta cikin tausasa murya ya ce, "My sweet wife, ki sake ta kar ta mutu. Maybe tana da hannu a cikin raba ku da junarku da aka yi. Idan ta mutu kin ga ba mu da wani hujja da za mu samu wanda zai kawo mana sauƙin abin da muka zo nema. Please, ba na so ta mutu cikin sauƙi haka, ki bari mu yi mata horon da ya fi mutuwa raɗaɗi a gare ta." Yana gama faɗar hakan ya sauke hannun Niyami daga wuyanta ya rungumi abarsa. Ita ko zuwa yanzu ta yi ƙamshin mutuwa domin har ta sume ta zube nan a ƙasa sumammiya. Da sauri yaranta suka yi kanta. A wannan lokacin ne kuma wannan kuyangar tata ta ce, Akwai mutane fa a wannan ɗakin, na ji suna tari, a cece su please kar su mutu. Da sauri Disan da wasu hadiman masarautar da Zain suka nufi ɗakin domin da ƙyar suka ɓalla ƙofar suka shiga. Bayan kamar minti 2 da shigarsu sai ga su sun fito ɗauke da mutum biyu, mace da namiji, kowanne kamar wanda aka zagayo daga cikin kabarinsu. Sun fita hayyacinsu da gani ko da ba wannan mutuwar tashi a cikin mawuyacin hali suke. Ba wai wuta ba ce ta yi sanadiyyar zamansu haka, a'a, dama already suna cikin wani hali. Waziri ne ya ce, "Subhanallah, ku yi sauri ku kai su asibiti mafi kusa idan akwai domin a ceto rayuwarsu." Haka da ya ce ne yadda mutanen wurin ke kallon waɗannan bayin Allah da aka ɗauko, inda idon Maman Niyami ya sauka akan waɗannan dattijon da Zain ke ɗauke da shi. Ido ta zaro cikin mugun tashin hankali da fargaba ta nufi Zain tana faɗar, "Abban Triplet," ta faɗa kamar muryarta za ta tsage. A razane Waziri da Goggo Iyami suka juya suna kallon wanda Maman Niyami ta tunkara domin ita kam ko shekara 100 Almustapha ya yi ko a wane yanayi ta gan shi za ta gane shi. Shi ma Waziri baki sake wuri yana ƙarewa dattijon kallo, tabbas Almustapha ne amma ya fita hayyacin shi duk da kamannin shi sun sauya kamar ba shi ba. Wani irin kuka Maman Niyami ke yi ita da Goggo Iyami da su Tima, domin ita kan Aisha zuciyarta ta bushe zuwa wannan lokacin. Mom Delson ma kuka take yi, haka ma Mai Martaba. Su ko Uncle B kowannensu ya yi wuƙi-wuƙi da ido suna bin mutane da kallo. Tari ne ya sarƙafe mata, oh sorry, tari ne ya sarƙafe matar da ke hannun Disan. Kallon matar Goggo Iyami ta yi ita ma tare da waro ido waje ta ce, "Hannatu, ke ma kina nan?" Jin kalaman Hannatu ya sa Daddyn Mom da Maman Niyami ɗagowa a tare domin Daddy bai manta sunan matar ba da ta bashi Tima ba tana jinjira. Haka ma Mom, Maman Niyami kuma ba za ta taɓa manta wannan amintacciyar baiwar Almustapha ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah maza ku kai su asibiti," cewar Alhaji Sunusi. Da sauri Mom Delson ta share ƙwallar idonta ta ce, "A kai su bedroom ɗinta, Disan ya je mu duba su," ta faɗa tana yin gaba domin Mom Delson doctor ce, haka ma Disan, dukkansu fita suka yi zuwa part ɗin Mom Delson. Haka ya sa Uncle B da Daniel ɗauke Ogafora za su gudu da ita. Cikin tsawa Zek da ya rage a ɗakin ya ce, "Kar wanda ya bar gidan nan, maza ku je da ita ita ma a duba ta domin dole ne ta amsa mana dukkan tambayoyin da muke buƙata. Shige maza." Da kuma abubuwan da suka shige mana duhu. Jiki ba ƙwari suka ɗauke ta zuwa part ɗin Mom Delson domin mara gaskiya ko a ina yake gumi yake, in ji Hausawa. A can kuwa dukkanin mutanen mazauna General Falo Mom Delson yayin da take can bedroom ɗinta ita da Disan suna ƙoƙarin ceto rayuwar wayannan bayan Allah. Sun fi awa 2 a kansu kafin suka samu numfashinsu ya daidaita. Ta saka musu drip mai ɗauke da sinadarin abinci da alluran bacci. Kana ta dawo falo, dukkansu ido suka zuba mata. An rasa mai cewa komai, sai Maman Niyami ce ta taso tare da riƙo mahaifiyar tata tana son yin magana amma ta kasa. Ganin hakan ya sa Sarki ya riƙo ta ta zauna. Sai a lokacin Mom Darson ta ce za su tashi domin dukkansu numfashinsu ya dawo, yanzu bacci kawai suke yi. Sai a lokacin kowa ya shiga sauke ajiyar zuciya ana hamdala a gun Ubangiji. Wani irin tari ne ya sarƙafe Ogafora bayan Zeb ya kwara mata ruwa ta farka, sai wani ƙanƙamewa take yi kamar mai shirin ɗaukar rai. A mugun zuciya Maman Niyami ta yi kanta tare da cakumota ta miƙar da ita zaune. "No my daughter, please ki barta," cewar Sarki. "Kamar ya ta barta? Ai dole ne ta miƙe ta yi mana bayanin me ya kawo mijin Christopher gidan nan kuma a ɗakinta," Mom Darson ta faɗa cikin hasala. Allah sarki, duka duka ni ma fa naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.